Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca yanzu yanzun nan Sarkin Musulmi, wato Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, ya sanar da ganin jinjirin watan azumin Ramadana a Najeriya, inda ya umarci al'ummar musulmi a faɗin Najeriya gaba ɗaya kaf gobe su tashi da azumin watan Ramadana. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi mai girma Sarkin Musulmin a ji bayani daga bakinsa, inda ya bayani da Turanci, bayan ya gama da Turanci kuma ya zo ya yi fas ya ƙara yin bayani da Hausa. A yi sauraro da kallo lafiya.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Today, Sunday, 29th day of Shaban, 1445 after the Hijrah of our most noble Prophet sallallahu alaihi wasallam, which is equivalent to 10th March 2024, mark the end of Shaban 1445 after Hijrah. And the reports of positive moon sighting were received from Muslim leaders and organizations across the country, which we duly accepted. Consequently, tomorrow, Monday, the 11th day of March 2024, becomes the first day of Ramadan 1445 after the Hijrah. We therefore call on all Muslims in the country to commence fasting accordingly. We call on all Muslims to use the glorious month of Ramadan for extra prayers for our leaders in our country, Nigeria, and for more dedication to the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. As always, we appeal to the wealthy individuals amongst us to assist the vulnerable and the poor with food and other stuff during this glorious month to cushion the effects of hardship being experienced in the country. May Allah subhanahu wa ta'ala reward our ibadat with Al-Jannah Firdaus. Amin. Ramadan Kareem to all Muslims in Nigeria and the world over. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda daidai da 10 ga watan Maris, shekara ta 2024 miladiya. An kawo ƙarshen watan Sha'aban shekara ta 1445. Mun samu labari tabbacin ganin watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin Musulunci cikin ƙasarmu Najeriya, kuma mun amince. Bisa ga haka, gobe Litinin 11 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya ta zama 1 ga watan Ramadan na shekarar 1445 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi a nan ƙasarmu Najeriya da mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayukanmu. Muna kira ga musulmi mu yi amfani da wannan wata mai albarka, mu yi shugabanninmu da ƙasarmu addu'o'in alheri, kuma mu dage wajen ibada Da yin ayyukan alheri domin samun sauƙin halin da muke ciki a ƙasarmu. Muna ƙara kira ga 'yan uwanmu masu hali su taimaka wa gajiyayyu da marasa galihu da abinci domin su samu sukunin sauke wajibi a cikin sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Barkanmu da shigowar wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sarkin Musulmi kenan na Najeriya Alhaji Sa'ad Abubakar na uku aka saurara a yayin da ya sanar da ganin jinjirin watan azumin Ramadana, inda an ji ya ce ya umarci al'ummar musulmi a faɗin Najeriya gaba ɗaya kaf da gobe Litinin su tashi da azumin watan Ramadana a bakinsu. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya sa mu shiga wannan azumi na Ramadana a sa'a, kuma Allah Ubangiji ya sa mu fara shi a sa'a mu gama a sa'a, mu fara shi lafiya mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka na azumin Ramadana, amin. A ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Sannan za mu ci gaba da za mu kawo muku tafsiran malaman addinin Musulunci daban-daban a wannan tasha tamu mai albarka. A dai zo mu tare da mu don jin karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.